أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا ورسولنا محمد صاحب الشفاعة الكبرى وعلى عترته الطاهرة وصحبه الأبرار وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا Litinin 18 ga watan 7 2022. A wannan rana insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu gabatar wa 'yan uwa masoya musulmai masu bibiya a wannan tasha tamu Guzurin Alkiyama da muhadara mai taken "Ka zamo daga cikin mutane bakwai iyayenka". Ka zamo daga cikin mutane bakwai iyayenka. Su wane ne wa'innan mutane guda bakwai da har ake ganin tarayya da su, kasancewa a cikinsu arziki ne madawwami, alkhairi ne, ƙaruwa ce, nasara ce gabawa? Rawal Bukhari wa an Abi Huraira. Bukhari ya rawaici hadithi daga Abu Huraira radiyallahu an, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi. Qal, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, sab'atun, sab'atun, mutum bakwai, yuzilluhumullahu fi zilli, Allah subhanahu wa ta'ala zai musu inuwa a cikin inuwarsa. A yaushe? Yawma la zilla illa zilluh, a yinin da babu sauran wata inuwa sai dai inuwar shi. Dukkan wani abu da zai iya sakin inuwa a jingina da shi a ji daɗi ya kau, babu shi. Babu bishiya, babu gini, babu tsauni, babu dutse, zuwa ƙarshe. Wa yas'alunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfan fayadharuha qa'an safsafan. Dukkan duwar watsu da ka iya sakin inuwa a jingina da su, Allah ya baje su, ƙasa ta lebur, ba kwari ba tudu. Mutum na farko wa kenan? Mutum na farko shine al-imamul adil, shugaba adili, shugaba adili ko adali, shugaba jagora mai adalci, mai farantawa, mai kyautatawa. Wallazi uyina li masalihil muslimin, wanda aka fidda shi a matsayin maslahohin musulmi, zai iya kula da maslahar rayuwarsu da addininsu, kuma ya ci gaba da kula da su da adalci cikakke. Mutum na biyu shine shabun na shafi ibadatillah, matashin da ya taso a cikin ibadar Allah subhanahu wa ta'ala, qabla bulughihi ila an balag, tun yana yaro har ya zama mukallafi, har ya zama wanda ibada ta wajaba kansa. Ya samu iyaye na kirki sun ɗora shi akan tafarki madaidaici, akan ɗa'ar Allah, akan bin Allah, akan kulawa da ibada. Tun yana yaro suka ɗora shi har ya mallaki hankali, shi ma ya ɗora akan wannan gini na mahaifa nashi. Wa mata alaiha, aka yi muwafaka kuma ya mutu ya cika rayuwarsa akan wannan ibada. Khaifan lillahi fi sirri wal i'lan, yana mai tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala a ɓoye da bayyane. In ya kauce inda ba al'umma, tsoron Allah ke tsatsage da ransa. In yana cikin al'umma, nan ma haka. Walam taghlibhu shahwa, sha'awar rai bata rinjaye shi ba, sha'awar ƙuruciya, sha'awar rai, sha'awa ta shaiɗan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya fi ƙarhin iblishinsa, ya fi ƙarhin zuciyarsa. Allah ka ciyar da mu. Mutum na uku shine wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, mutumin da zuciyarsa take a barratayawa cikin masallatai. Mu'allaqun fil masajid, a barratayawa cikin masallatai. Kullum tunaninsa masallaci. Lokacin sallah na kawo jiki, yana yi yana duba agogo, saura minti kaza, saura awa kaza a yi sallah kaza. Yana hasashen kuma masallacin da zai je ya bayar da ita, bai dai yi ta a ƙofar shagon shi ba, ko a zauren shi ba, ko a ɗakin matar shi ba. Shine wa rajulun, da mutumin da qalbu, zuciyarsa, mu'allaqun, a ratayawa, fil masajid, cikin masallatai. La yatasahalu bis salati wala yu'addiha illa fil masajid, baya sakaki, baya sako-sako da salloli na farilla da Allah ya farlanta su a kansa, yana bayar da su a cikin masallatai, ko na unguwarsu, ko na wancan layi, ko na wancan layi, ko na wancan layi. Ga jama'a, wannan hadisi me yake nuna mana? Kakkace dole kai a lambaran sai masallaci ɗaya za ka yi sallah.
Sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, je ka bi shi sallah. Yana da wata baraka, wannan tsakaninsa ne da ubangijinsa, amma ya cika sharaɗin a karɓi sallah insha Allah. Mutum na huɗu shine wa rajulun qad khala bi nafsi, mutumin da ya kawwama kansa wuri ɗaya, yake ɓanta wuri ɗaya inda ba jama'a. Dan me? Dan ya samu tattara tunaninsa, inda ba hayaniya, ba harguwa, ba ƙarar jama'a, ba motsin wani abu. Tunaninsa ya dawo jikinsa, hayyacinsa ya gama haɗuwa. A nan ne fa zakara azamat Allah, sai ya tuno girman Allah Tabaraka wa ta'ala, wa quwwata sultani, ya tuno ƙarfin ikonsa, wa shadida iqabihi ala usati, ya tuno tsananin damƙarsa, tsananin uƙubarsa akan bayinsa da suke saba masa. Ya tuna cewa lallai azaba ce wadda in mutum ya sulmiya mata, ya rashin sa'a, bai mutuwa cikin ta balle ya huta, sannan ba zai rayu a cikin ta ba rayuwa mai ban sha'awa, rayuwa mai daɗi ba. Nan take kawai fa aghrawraqat aina, sai ga idanuwansa guda biyu sun sauya, sun cika da ƙwalla, wamtala'at bid-dumu', suka cika tsatsir da ƙwalla. Fa ghashiyatuhu al-khashya at-tamma, nan take tsoron Allah cikakke kama shi, yaji ya fita hayyacinsa, haibar Allah ta bugai. Mutum na biyar shine wa rajulani tahabba fillah, sai mutane guda biyu da suke soyayya saboda Allah, sun so junansu saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan na son ɗan uwansa saboda Allah, wannan ma na son ɗan uwansa ne saboda Allah. Shaban wa fatatan, saurayi da budurwa ne, aw sadiqan ma'a sadiqa, ko aboki tare da abokinsa, aw sadiqatin ma'a sadiqatihi, aw sadiqin ma'a sadiqi, aw sadiqatin ma'a sadiqatiha, shine daidai, ko kuma wata ƙawa tare da ƙawarta. Wa kanat sadaqatuhuma khalisatan liwajhillah, abotan nan tasu ta zamo tatacciya sirfan saboda neman yarda Allah ne. La nifaqa, ba tarayya bace ta munafinci, wala khiyana, ba tarayya bace ta algushu, ta ha'inci. Laysat min ajli hutamid dunya, ba a asasa wannan soyayya ko abota ba saboda wani al'amari na duniya ba ko ɗaya, kawai saboda ta saita kanta ga Allah ne ya ji yana santa, ya saita zuciyar shi ga Allah ya ji yana son shi. Ɗayansu ya so ɗayansu saboda kallon ya saita alƙiblar shi ga Allah subhanahu wataala. La yu'thiru fiha al-ghani 'ala al-faqir, abotar da mutum baya fifita mawadaci akan matalauci, inda zai so mai wadata, mai abun hannu, ya riƙe shi hannu bibiyu ya haba haba da shi, haka yake haba haba da fakiri miskini. Wata murrul ayyam wa taziduhum al ayyam wa tuqan wa ihkaman, ana kwana ana tashi, kwana suna ta shuɗewa suna wucewa, amma kullum raneku ƙara ma abotarsu aminta da gyara take. Yau da gobe ƙara gyara abotar take. Saɓanin wasu, yau da gobe ana tafiya ana samun ɓaraka, yau da gobe ta wuce wasa ake cewa, amma su yau da goben su ƙara inganta abotarsu da tarayyarsu take. Sai mutum na shida, rajulun da'atuhu imra'atun ila munkar, mutumin da wata mace ta kira shi zuwa ga mummunan abu. Wa qad ijtama'at ladayha kafatu dawa'il fajr wal isyan ko fujuri wal isyan, matar da ta tattaro dukkan abin da zai iya kiran ɗa namiji zuwa ga fajirci da saba ma Allah. Mace rantsatsen mace, min jamalin ra'i'in, ga kyau ƙayatacce, wa malin wafir, ga dukiya dandazo Allah ya bata, wa ghairi zalika, da wani wannan da namiji ya kalla zai je hankalinsa ya tafi. Kawai shi yana zaune ta neme shi da kanta. Fa qala laha, dan talikin nan sai ya ce mata, inni akhafu Allah rabbal alamin. Kai canki, yanzu in na yi abu kaza ne abu kaza, ya zan ce ma Allah in Allah na haɗu da shi a yanzu ko a nan gaba? To ba zan iya ba, ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai, ba zan iya ba, ba ni da amsar da zan bashi in yi min tambaya, in bai halatta ba, haram. Allahu akbar. Mutum na bakwai na ƙarshe, wa rajulun tasaddaqa fa akhfa, mutumin da ya ba da sadaka, ya yi infaqi, ya bayar da taimako ga na ƙasa da shi.
Ko ga aikin Allah, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, damansa bata san a hagunsa bata san meye damansa ta mika ba. Wannan kinaya ce ta tsantsar ikhlasi cikin aiki. Ka bayar da abu, hannun hagunka bai san meye hannun dama ya mika ba. Kalli da suke da alaka suke tare, amma duk taron su hagun ma bata san me dama ta ba da ba, balle wani can na gefe. An yi adukunkune ibtigha mardatillah. Wala yuridu minan nasi jaza'an wala shukuran, baya buƙatar ai ta godiya ko a yaɗa shi ko a tallata ko a gani. A'a, a'ta ibtigha mardatillah, ya bayar ne dan neman yarda Allah. Imanan bi qawlillah, dan imani da zancen Allah, wama anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka bayar dan Allah, to shi Allah yukhlifuhu, zai mayar da shi, wa huwa khairur raziqin, shine fiyayyen masu azurtawa. Sadaqallahu alazim. Allah ya mana muwafaka, Allah ya sanya mu ɗaya daga cikin wa'annan mutane masu albarka bakwai, albarkacin sayyidina Rasulullah. Allah ya mana muwafaka, Allah ya karɓi imaninmu da ayyukanmu. Kada a manta da subscribe na wannan tasha da taɓa mana alamar ƙaraurawa domin a ci gaba da saduwa da dukkan abin da aka ɗora. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.